Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 64 kuma kashi na ƙarshe.
Zaune take saman kujera a ɗakin Gwaggo. Gasasshiyar masara ne a hannunta take kan faman ci, da alama ta shiga watan haihuwarta. Da salama ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Murmushi ta sakar masa ta nemi masa sannu. Murmushin shi ma ya mata kafin ya zauna daga can gefe ya nemi mata sannu. Ledar hannunsa ya buɗe ya ciro ɗan wani kwali ya miƙa mata. Kallonsa ta kalli kwalin kafin ta ce, "What is this? Another gift?" Hey, it is not my birthday. Murmushi ya bai ce komai ba. Tana buɗewa ta ga kayan baby ne unisex masu kyau da tsada. Kallo take kan faman bin kayan da shi baki sake kafin ta ce, "Hey, this is way too expensive. Haba Imam." Shh, ya yi saurin katse ta kafin ya ce, "It is not yours. Ai na baby ne. His first welcome gift." Murmushi ta, soyayyar Imam na daɗa shiga zuciyarta. Kafin ta soma masa godiya, ya yi saurin miƙewa ya ajiye mata sauran kayan ya fice wajen Gwaggo. Hawaye masu zafi suka shiga kwararo ma Zulaihat. Murmushi ta haɗi da rungume kayan cikin jikinta. Bayan kwana 2 labour ya tashi ma Zulaihat. Gwaggo da Imam ba su bar side ɗinta ba har sai da ta haifo ɗanta ƙato namiji, kyakkyawan gaske. Sanda Imam ya rungumi ɗan cikin ƙirjinsa, a hankali ya furta, "Welcome to the world." Son haɗi da sumbatarsa a goshi. Hawaye suka sako mata. Kowa a asibitin mamakin yadda Imam ke son ɗansa da matarsa yake. Duk a zatonsu matarsa ne da ɗansa. Tana asibitin ta samu labarin harbin Umar da aka yi saboda escape a prison da ya tashi. Sosai ta kuka tana kallon jaririnta. Haka Imam ya yi ta ƙarfafa mata gwiwa yana rarrashinta. Amma kam kuka ya zama mata dole. Duk kulawar da ya kamata mai jego ta samu, Imam da Gwaggo suna bata. A haka har ta yi wata guda da satuttuka. Nan ne suka shirya suka nufi Yola gaba ɗaya har da Gwaggo. Sun sha mamakin samun mahaifin Zulaihat cikin tsananin ciwo. Haka ya ringa kuka yana ba ma Zulaihat haƙurin duk wani abin da ya mata a baya. Anti ma haka ta yi ta bata haƙuri suna neman yafiyarta, don kuwa tabbas abubuwan da suka same su a rayuwa haƙƙin Zulaihat ne. Zulaihat ma ta ba su labarin irin rayuwar da ta shiga tare da Umar. Ta kuma nemi yafiyar mahaifinta. Anti ta karɓi jinjirinta mai suna Muhammad tana gani. Sosai yaron ya shiga ransu, haka Dad da Anti suka yi ta godiya ma Gwaggo da Imam. Bayan ta yi 40 aka sha bikinsu tare da Imam. Bayan da Anti bata yi ba, a bar mata Muhammad sai ya kwana 2 a kawo sa. Da shike nono bai dami yaron sosai ba. Fiyar Imam ya ƙi ko kunya babu, wai zai yi kewar ɗansa. Imam ya riƙe hannayenta kafin ya ce, "Alhamdulillah, yau burina ya cika, Allah ya cika min burina, ya mallaka min matar da nake mafarkin kasancewa tare da ita." Ta ɗan murmusa haɗi da sunkuyar da kai, idanun da suka kawo ruwa. A hankali ta soma furta, "Imam, you don't deserve me, you deserve someone more than me. You are young and fresh blood, while on the other hand, I am." Saurin rungumar ta yi kafin ya ce, "Shh, kar na sake jin wannan maganar a bakinki. I don't care. I love you for who you are. Ni ke ɗin nake so." Murmushi suka sakar ma juna kafin ya jawo ta haɗi da rufa musu bargo masu light up. Zubaida ta haifi yarinyar ta ƙatuwa kyakkyawa. Ranar suna yarinya ta ci sunan maman Jalal, wato Suhaima. Kai, masha Allah, wannan yarinya ta ga gata da soyayya wajen illahirin dangi baki ɗaya. Kowa so yake ya burge uwar yarinya da jaririyarta. Hawan daba mai ji da lafiya aka shirya a garin Gombe na murnar samun wannan jaririyar. Kai, masha Allah, komai yayi sai Allah san barka. Jalal baya sama baya ƙasa. Suna zazzaune a wargajejen bedroom ɗin Zubaida, Kausar, Zahida da kuma ita kanta Zubaidar. Sai ya taɗi ake irin ta ƙawaye. Baby Saima kuwa tana can sashen mai martaba ana saka mata albarka. Wata kuyanga ɗaya ce ta shigo cike da risinawa, ta sanar da su wata mata tana sallama. Zahida ta ce maza ta tambayo sunanta. Jim kaɗan kuyangar ta dawo ta risina kafin ta ce sunanta Zulaihat. Zubaida ta saki murmushi kafin ta ce, "Bismillah, a shigo da ita." Kausar da Zubaida ne suka santa ba su ji mamakin ganinta da baby ba, sai dai sun tausaya mata sanin Umar yana gidan yari. Bayan sun gaggaisa ta nuna musu bebinta, sannan ta murna ma Zubaida. Zubaida ta miƙa hannu ta karɓi Muhammad tana kallon sa. Sosai take murmushi take kallon yaron haɗi da yi mai addu'a da fatan zama ɗa na gari. Zubaida ta yi introducing Zahida ma Zulaihat. Nan Zulaihat ma ta labarta masa abubuwan da suka faru da ita, ciki har da auren Imam da kuma mutuwar Umar. Sosai suka tausaya mata suka kuma mata murnar auren Imam da ta yi. Mamsi ta saya ma Momi da Mami gida mai kyawun gaske, har ma'aikata ma ta sama musu. Haka suka dinga mata godiya suna hawaye. Nan kuma su Momi suka samu labarin mutuwar Kasim da Suki a gidan yari. Allahu Akbar. Shi ko barista kansa ne kawai ke aiki a jikinsa, ko motsa jikinsa bai iya yi. Allah ka ba mu jarabawa da za mu iya ci a rayuwa.
Wa'adin da aka ɗibar ma Hadiza sun cika, an fito da ita daga gidan yarin. Idan ka ga Hadiza, gaba ɗaya prison ya canza ta, ta zama mutuniyar arziki, har karatun addini da na boko ta yi a prison. Sosai Hadiza ta nutsu, tabbas gidan yari alkhairi ne a gare ta. Hamma da Kamal babu wanda ya kai su farin ciki. Gida mai ji da lafiya Jalal ya sai masu, suka koma ciki cike da farin ciki. Some years later. "Daddy, please, let's go for your vacation." Suhaima 'yar shekara 8 ta faɗi. Tura laptop ɗin gabansa kafin ya jawo ta ya ɗaura bisa laps ɗinsa. Ya ce, "Angel, where do you want us to go?" Suhaima ta ɗan yi farar idanu, ta ɗaura ɗan yatsanta saman kumatunta kafin ta ce, "Let's see." Kamar tana tunani, can kuma sai cewa ta, "Yes, Daddy, Malaysia please. I wanna visit Genting Island." Jalal ya murmusa kafin ya ce, "Whatever Daddy's angel wants, Daddy will do it right away. But you see, Precious, Daddy is a very busy man. I got a lot of commitment to take care of. Why not mu bari sai wani hutun?" Suhaima ta ɗan taɓe fuska tana son yin kuka. Jalal sai faman ririta ta yake yana rarrashinta. Zubairu da ke saukowa daga stairs riƙe da yaro ɗan shekara 3 wanda ya ci sunan mahaifinta, wato Ibrahim. Suna kiransa Khalil, sai faman mitar sakalta Suhaima da Jalal ke yi take. Buɗe hannu ya ma yaron kafin ya ce, "Come here, champion." Da gudu yaron ya tafi ya rungume sa. Jalal ya ɗaga su sama yana faɗin, "My champion is really adding weight ba. I barely pick him up." Sai wasa suke da yaran suna ɗalewa ɗalewa kansa. Murmushi ta tana mai kallon su yanda suke cike da farin ciki. A hankali ta furta, "Alhamdulillah." To alhamdulillah. Wannan shine ƙarshen labarin Zubaida. Ina roƙon Rabbi faɗakarwar da ke cikinsa ya amfane mu da su, kurakuran da ke ciki ya gafarta mana, amin. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Allah wanda ya bani ikon rubuta littafin nan cikin kwanciyar hankali daga farko har zuwa ƙarshe. To, ni ma ina gode ma Allah Ubangiji da ya bani ikon fara shi lafiya, muka kuma ƙare lafiya. Ubangiji Allah ya bamu ikon amfana da abin da ke ciki na.
Na riga na ce na'am ga mutum guda mara kishiya, labbai ka kalmar mika kai ba zan gaya wa waninka ba. Na riga na ce na'am. Rai ina kake zo ka ji, zuciya ta sallama, hankali ka kula da kyau, da jiki zai tsinduma. Dungurungun ba a yi sai ga baban Salima, na yi total submission, bar da giwa waninka ba. Taimake ni mamallaki.